Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har wa yau dai kamar kullum, har yanzu muna akan physics ɗin annan, muna ta ƙoƙarin mu gane yanda yake tafiya da Hausa. A yau za mu duba wani topic, wani abin nan, sabon topic namu, that is power. Kamar yadda na ce tun farko, mun riga mun fara da wannan bold topic da ake cewa work, energy and power. Abin da yasa wannan ake kiran shi work, energy and power, duka an kira su ne tare saboda kowanne yana da alaka da wani. Kamar yadda na ce, kamar farko mun yi magana akan menene work, menene aiki, mun yi magana akan formulolin shi, yadda ake samo shi, muka dawo muka yi magana akan energy. Daga ƙarshe ma mun gano energy da work tare suke tafiya. Me yasa suke tafiya tare? Saboda SI unit ɗinsu guda ne. Menene? Joules, kar ku manta. So yau muna so mu yi magana akan power. Menene power? Ita wannan power, daga definition nata aka ce power is defined as time rate of doing work. Kun ga alaƙar yadda take. Menene power? Power wani abu ne wanda ke magana akan lokacin da aka ɗauka da mutum yake aiki, shine kawai. Aiki kaza, work done, mun riga mun san shi, ya ake samu work done, akwai formuloli guda uku. To lokacin da ake ɗauka, lokacin da mutum yake wannan aikin, shine power. Sannan wannan power, mu sani SI unit ɗinta yana da bambanci da work. Kamar yadda muka sani, mun san cewa shi work yana da SI unit ɗin shi da shi da energy, da shi da work, energy, work and energy, SI unit ɗinsu ɗaya ne. Menene? Joules. Amma the SI unit of power is watts. Menene watt? W A T T, that is W. Kenan yanzu duk lokacin da ɗalibi ya ga an yi mai 10 W, me ake nufi? 10 watts. Take note of that. So sai power, ga formula da ake samo ta. Mai formula ta ce power is equals to work done all over time. Kun gani? Yanzu kenan bai zama dole ba, ya za a yi ɗalibin ilimi ya iya samu power bai iya samu work ba? Idan ya iya samu work, wannan zai ba shi sauƙin samu power. Menene? Time ne kawai. Duk abin da work ya bada divide by lokaci ya zama power, shine straight. Don haka a scenario na farko mai sauki a ce ma if the work done is 20, time is 10, what is the power? Kawai menene work done? 20. Menene power? Time 10. Shikenan ka samu 2 watt. Kenan power, duk abin da an work done in an raba shi da lokaci shine power. Don haka duka examples ɗin da muka samu, da ka yi creating ɗin time kace divide by so so seconds, ya zama power. Fine. Akwai wasu abubuwa da ake buƙatar mutum ya gane ganewa idan ana magana akan power. 1 watt, menene 1 watt? Is 1 joules per second. Me yasa? Because the SI muna da power is equals to work done all over time, ko ba haka ba? Menene SI unit na work done? Joules. Menene SI unit na time? Second. Na gaya muku idan muna da joules over second, daidai yake da mu ce joules per second, daidai yake kuma da mu ce JS minus 1. Kenan SI unit na power, it can be joules per second or watts. Take note of that. Fine. Now if we have this, then sai muka ce tun da mun riga mun san cewa yanzu 1 watt daidai yake da 1 joules per second, saboda ni division of work done all over time shi ke bamu 1 watt. 1 kilowatt, da an ce ma kilo, me ake nufi da kilo? 1000. Me ake nufi da kilo? 1000. Shi yasa yanzu gayu sai ya ce da Allah kana da 1 kilo nan 1000, kana da 2 kilo nan ko 2K ko 2K din kilo ne suke maidawa. So kenan 1 kilowatt me ake nufi? 1000 watts. 1000 watt idan ka canza shi daidai yake da kace 10 to the power of 3. Menene 10 to the power of 3? Gashi 10 to the power of 3 daidai yake da kace 10 times 10 times 10. 10 times 10, 100. 100 times 10 is still 1000. An get what I'm saying? Kun ga bai canza ba. Don haka ya dawo 10 to the power of 3 watts. Again, 1 megawatt, shi mega is 1 million watts. Shi kuma 1 million watt daidai yake da 10 to the power of 6 watt. Menene 10 to the power of 6? Sai mu ce 10 to the power of 6 is equals to 10 times 10 Times 10 times 10 times 10, 1, 2, 3, 4, 5 times 10. 10 times 10, 100, 100 times 10, 1000, 1000 times 10, 10,000 times 10, 100. This times this will give you 1 million at the end of the day. I hope you get what I'm saying. So you should take note of that. So akwai kuma wani unit mai amfani ina ana magana akan power. Most of our questions suna tambayar shi in OBJ ko kuma some of entrance examination, kamar School of Nursing entrance examination, ko kuma some kamar entrance examination na university. Some of the questions na physics ana tambaya wannan. Menene horsepower? Take note, one horsepower is equivalent to 746 watts. Don haka kenan yanzu idan aka ce ma student, use two horsepower or convert two horsepower to what? Convert two horsepower. Let me do it in this case. Convert misali two horsepower to what? An ce kai converting. Me za ka ce? Kana da 2 horsepower is equals to 2 times menene horsepower? Each horsepower is 746. Duk abin da ka samu ya zama in watts. Zan zo conversion. Kayan mu zo conversion yanzu, take note, one horsepower is equivalent to 746 watt. Please take note of this. It's very important. Some of the WAEC questions, OBJ ko NECO, ana tambaye shi. One horsepower is equivalent to A 20, 21, B 1 746 watt, C 746 horsepower, still to the students. So you should take note. One horsepower is equals to 746 watts. To, yanzu ga question mun samu, muna da za mu yi amfani da wannan question mu samo answer mu gani. Question ɗin ya bamu gashi, aka ce muna example. A car is moving at constant speed of 20 meters. The force retarding its motion is 500 Newton. In 1 second, calculate the engine power of the car required to maintain its motion. Wasu words na English na physics ku iya riƙe su. A car is moving at constant speed of 20 meters. An ce maka mota ce tana gudu, normal tahiyar ta is 20 meters. Amma the force retarding its motion, akwai wani ƙarfi da aka sa ana turo ta, kila iska ne ke jawowa. Me yasa? Duk lokacin da mota ke tafiya, idan akwai iska ta wannan gefen, tana rage gudu saboda turo ta baya ke, yana opposing motion, retarding. Ko riƙe menene retardation? Dawowa baya. Acceleration tafiya, retarding dawowa baya. Don haka the force retarding it is force ɗin da ke ƙoƙarin ya maishe ta baya is 500 newton, wanda ke pushing motar baya in one second. Duk second ɗaya force ɗin ya kai 500. Calculate the engine power of the car required to maintain its motion. Ana so a gano mi a power ɗin engine ɗin wannan motar da yake ta ƙoƙarin ya yi maintaining speed ɗin da yake tafiya a kai. Shine muke so mu gano. Abin da gaba san me za mu ce yanzu, muna da data given. Yanzu solving wannan za mu yi a sauƙaƙe. A car is moving at constant speed of 20 meters. Ba sai mun ɓata lokacin ba, duka wannan turanci ne. Mun dai san 20 meters menene wannan. Sai mu ce displacement or distance S is 20 meters. The force retarding its motion, ba ruwanmu da retarding, kawai mu muke nema. Force F is equals to 500 Newton in one second. One second menene? Time small t is 1 second. Calculate the engine power. Me muke nema? Power P is unknown. A wannan mai zamu ce a sauƙaƙe, sai mu zo mu fara buga formula mu ni formula mu ta, sai mu ce using power is equals to work done all over time. Don haka P is equals to menene? Work done. Fine. Yanzu kun ga ta haɗin physics kenan. Ba a baka value na work ba straight, amma kai yanzu za ka fara tunanin, a'a, shin cikin formulolin da ke gare ni nawa guda uku? Ta farko ta ce work equals to force times distance. Ta biyu ta ce work equals to force times distance mgh. Ta uku ta ce work equals to force times distance cos theta. Wace formula ce zan iya samu wanga work ɗin?
Kun ga a sauƙaƙe ka riga ka san force times distance, formula ka ta farko kenan. Don haka sai mu ce work done zai koma force times distance all over time. Don haka this is equals to menene force? 500 times menene distance? 20 all over menene time? 1 second. Don haka finally idan muka ce 500 times 20, me zai bamu? Zai bamu 10,000 joules per second. Sai na ƙara nan wannan, za mu samu 10,000 joules per second. Me yasa? Work done, menene SI unit ɗin shi? Joule per second. Kuma daidai yake da mu ce joules per second o mu ce mi watt, duk ɗaya ne. Ko mu ce joule per second ko mu ce watt. I do it in this case saboda ku gane. Don haka ko ka ce 10,000 watt ko ka ce 10,000 joules per second. To yanzu wannan wani lokaci ko cases na work ba za a ce ma "Find your answer in kilowatts." Yanzu a yi assuming an ce muna "Find our answer in kilowatt", mun zo mu answer in watt ne, za mu mai sai in kilos. Me kilo yake nufi? An gaya mana daga nan duk lokacin da muke da 1 kilo is equivalent to 1000. In duk dubu guda ɗaya an 1 kilo, kenan 10,000 ya koma ni ya koma 10 kilowatts. Shikenan, wannan question mun gama da shi. Shikenan. Question number 2 bai da wani problem, wannan straight question ne. Aka ce a boy of mass 10 kg climb up steps of 2 meters in 20 seconds. Calculate the power of the boy. Duk ɗaya, mun riga mun san cewa data given, za mu ce don ya yi mana sauki. A boy of mass, sai mu ce muna da mass m is equals to 10 kg. Climb up steps of 2 meters, muna da height h is 2 meters. In 20 seconds, muna da me? Time small t is 20 seconds. Calculate the engine power. Me muke nema? Muna neman power. Yanzu P ɗin ita muke nema. Har yanzu dai power is equals to work done all over time. Fine. Amma in this case, wani formula na work done za mu samu? Muna da mass, muna da height. Sai mu tuna, ah, ai akwai second formula na samu work done da ya ce muna work done is equals to mgh, kamar wancan formula na samu potential energy. Don haka sai mu ce is equals to mgh all over time. Mun san cewa g is constant. Ba a bamu ba. Nan muna da option ko ka using 10 ko ka using 9.8. Don haka sai mu ce power is equals to menene m? An ba mu shi 10 times g, mun ce mun ɗauki 10 constant ne, don't forget, multiply by height is 2, all over menene time is 20 second. Me power za ta bamu? Kun gane abin da nake cewa? Idan kuka dubi wannan da kyau, za ku iya ku gane cewa wannan question is straight question. Mg muna da shi, mgh muna da mass, muna da height, amma sai mun tuna, ah, to ai acceleration due to gravity is constant. Don haka abin da annan yanzu muka ce 10 times 10, 100, 100 times 2, 200, 200 divided by 20 will still give us 10 watts. Shikenan, 10 watts, shikenan. Don haka yanzu abinda a ɗalibin ilmi ya dace ya sa a kan shi, duk lokacin da ake magana akan calculate the power, first in mind da zai fara zo maka, tuna duka formulolinka na work done. Me yasa? Zai yi wuya a baka work done direct a ce maka samu work power, sai dai a baka mi? A baka force. Dole force ne shine material na samu work done. Force, a baka distance ko a baka mass, a baka height, amma ka san acceleration due to gravity is constant. Da wannan zaka iya ka gane cewa sanin force work done shi zai sa ka iya samo power. Idan baka san work done ba, ba za ka san power ba. Idan baka san energy, work ba, ba za ka san energy ba. Me yasa? Daga definition an gaya mana energy is the capacity to do work. Don haka uku ɗin nan tare suke tafiya: work, energy and power. With these three lessons, wannan three topics da na yi, ina believing insha Allah duk ɗalibin ilimin da ya ga wannan zai iya work, Energy and power. Alal aƙalla ka rage cikin karatunka, ka samu full topic of work, energy and power. Idan kana da comment, ku yi dropping comment ɗinku. Comment ɗinku suna da matuƙar muhimmanci a wurina. Kar ku manta ku shiga cikin YouTube domin samun full videos ɗina. Ku yi clicking Hali Physics Class, ku yi subscribing, ku latsa ƙararrawa saboda samun more of our videos. A koda yaushe observations ɗinku suna da matuƙar muhimmanci a wurina. Allah ya ba mu sa'a. Thank you.